Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wata muhadara ta Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, inda malam ya tsokaci game da abin da yake faruwa a jihar Plateau a garin Mangu, inda aka kashe mana sama da mutum 100 tare da raunata wasu, game da ƙona makarantu da masallatai da gidajen mutane da Allah kaɗai ya san adadinsu. A cikin wannan bidiyo za mu ji malam ya yi tsokaci a game da wata ƙungiya mai suna Operation Rainbow ta tsaro, wacce ƙungiyoyi ne da sun fi kusa da 'yan sa kai, duk da yake gwamnati ta mara musu baya. Suna da uniform irin na soji, wanda a cikin maganganun da muka ji Malam Tukur Almanar ya faɗa a waccan huɗuba da yayi, wacce muka gabatar muku da ita wancan satin, ya ambaci cewa ba a Isra'ila aka horar da su. Za mu ji irin cin mutunci da cin zarafin da suka yi wa al'ummar musulmai a wannan karan a cikin maganganun da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah yayi, yana mai martani tare da ƙalubale ga gwamnatin Najeriya da ita kanta gwamnatin jihar Plateau game da wannan abu da ya faru.
Na san daga shekaran jiya zuwa jiya, na san kun waye gari an samu tashe-tashen hankula a Jos, a garin Bangu, Mangu ko? Mangu. Na san kun samu labari ana ta tashe-tashen hankula da rigingimu, wanda jihar Filato abun bakin ciki. Ku duba ku gani, waɗanda mutanen da aka yi amfani da sunan ƙabilarsu aka sa ma sunan jihar, wayo su ne kuma ake ganin cewa a jihar su baƙi ne. Yanda kaman Kano da aka sa mata Kano, wanda ke da alaƙa da Kano ana ce masa ba Kano ko? Sai a waye gari sai wasu su zo sai ce gabaki ɗaya mutanen Kano ai ba baƙi ne ma, ba ma 'yan jihar ba ne. To wannan fa shine abin da yanzu ake a jihar Filato. An tashi sa ma sunan jihar Filato, wanda ko ƙwaya ka sha ka san Filato yana da alaƙa da kalman Fulani ne ko? To wani dalili yasa tun a farko aka sa ma jihar suna Filato idan ba ta da alaƙa da su Fulanin nan? Wani dalili? Da wasu ya ka waye gari wanda jihar ma take ɗauke da sunansu, sai aka zo ana ganin cewa a'a, su baƙi ne, ba 'yan ƙasa ba ne. Wanda ba su da ɗauke da wannan sunan jihar ana ganin cewa su ne 'yan ƙasa, wanda duk wanda ke rayuwa in kana magana da su za su faɗa maka unguwannin da yake na musulmi ne wasu guraren. Maganan indijin, akwai wani ɗan uwa da muke magana da shi, mutumin Yelwan Shendam ne, ya ce yanzu akwai wasu yankuna a garin Jos baka isa ba ko a nan aka haife ka a baka indijin a matsayin ɗan ƙasa, wanda ya saba ma kuma dokan Najeriya. To na daga cikin matsalar da muke fama da shi, hatta doka a ƙasar nan ɗabbaƙa ta ma ga waɗanda suka saba mata yana da wahala. To wannan shine shi wannan gwamnan na yanzu da aka kawo, yaron wancan tsohon gwamnan ne da aka zo aka yi ta rigima a baya aka samu rashin zaman lafiya, shine Jonathan. Shi kuma abin bakin ciki sai aka ce wai lauya ne, masanin shari'a, yana da can ba a nan garin. To da Allah wanda ake ganin lauya ne masanin shari'a, dala ba su ba ne ya kamata su shiga gaba wajen abin da yake na doka ne sai an bi shi dan ƙasa ta zauna lafiya. Shi wannan gwamnan da ya tafi, shi wannan Simon Lalong ɗin nan, ko ba komai daga cikin abin da za ka mai na insafi, mutane sun yadda cewa da ya zo an samu ƙarancin rigingimu a jihar Filato lokacin da ya zo. Shi yasa kuka ga daga cikin abin da wasu suke kyama, shi wannan Jonathan ɗin ya zo ya tsayar da ɗan takara a ce wai shi zai ci, saboda ana ganin dama tun da fitinanne ne, to duk wanda zai zo ya ɗauko ya tsayar takara ya ci, to sai an koma kuma fitina, wanda kuma gashi yanzu an koma. A ƙarƙashin wannan akwai Operation Rainbow, wanda ko kwanan nan akwai malaman da na ga suna kuka da ita.
Dan posting wannan abu. Ga
Mutanen da mutanen ɗan uwa guda
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, na san Kuna kallon wannan bidiyon da muka sanya muku na abin da yake faruwa da 'yan uwan musulmi a cikin garin Mangu. Ku duba irin abin da waɗannan Operation Rainbow ɗin suke wa 'yan uwanmu musulmi. Jami'an tsaro za su zo tare da Operation Rainbow, su kuma Operation Rainbow sai su kora 'yan uwanmu musulmi, arna sai su je su ƙona mana gidajen 'yan uwanmu musulmi, sannan kuma sai su biyo baya su kare arnan har a zo a dinga kashe mana 'yan uwa musulmi. Wai dan Allah, abin tambaya a nan, su waye Operation Rainbow? A cikin Operation Rainbow shin akwai musulmi a ciki? Shin Operation Rainbow tana ƙarƙashin jihar Plateau ne ko kuma tana ƙarƙashin wannan ƙasa tamu ta Najeriya? Idan tana ƙarƙashin Najeriya ne, mu sani. Idan kuma tana ƙarƙashin jihar Plateau ne, to mu sani. Wanda amsar kuwa shine wannan Operation Rainbow tana ƙarƙashin jihar Plateau ne. Don haka idan ba ku manta ba, Operation Rainbow sun zalunci al'ummar musulmi a lokacin 2001 da 2007. Duk wani yaƙi da aka yi a cikin jihar Plateau, duk wani tashin hankali da ya taso, wannan Operation Rainbow su ne kan gaba wajen a zalunci al'ummar musulmi, saboda a cikinsu babu musulmi ko ɗaya, duka arna ne, kuma suna isar da mission ne, wato manufa ce suke isarwa ta waɗannan arna ɗin, ba wai na musulunci ba. Shi ya sanya muke kira da babban murya gwamnatin tarayya ta shiga tsakaninmu da waɗannan Operation Rainbow ɗin, domin azzalumai ne. Wai shin abin tambaya a nan, wai ku waɗannan arna da ba kwa son a zauna lafiya, tsakani da Allah, wai wannan wato ƙasar ta Filato ta ku ce ku kaɗai? To yanzu kun je kuna faɗa da mutanen Mangu, kuma mutanen Mangun nan, Mwaghavul ɗin nan, ‘'yan uwanku ne, ‘yan uwan juna ne. Wannan musulmi ne, wannan kirista ne, amma duka ‘yan uwan juna ne, waɗansu gida ɗaya suke zaune, amma yau an zo an haɗa su faɗa. Wannan faɗan da aka haɗa su, suna faɗa da junansu, amma ta kai da wannan faɗan har ya kai da suna ƙona masallatai. Ashe kenan kuwa wannan ba faɗa ba ne da suke yi na cewa mutanen wato Mangun ‘yan uwan nasu, ƙabilarsu, ba wai suna faɗa akan cewa wai ba 'yan ƙasa ba ne, a'a, suna faɗa ne da musulunci. Domin me? Suna ƙona masallaci. Ashe kenan baƙin da suke faɗa cewa baƙi sun zo musu gari, waɗannan 'yan uwanku ne ai, tare aka haife ku, garinku ɗaya, yarenku ɗaya, amma meye suke faɗa a kai? Masallaci. Tunda daga an tashi faɗa, masallaci suke zuwa su ƙona. Kuma muna gaya wa gwamnatin tarayya ta sani, wallahi waɗannan wato waɗannan al'umma, waɗannan shugabanni, wannan mutane na jihar Filato ɗin nan, shugabannin nan ba sa son a zauna lafiya. Sun takura mana, sun musguna mana, sun cutar da mu. Ba abin da ake da mu a cikin wannan jiha ta Filato. Ba za a ɗauki 'ya'yanmu aiki ba. Sannan idan kana neman wani appointment ba za a baka ba, in dai a jihar Filato ne, in dai kana da sunan musulmi ne. Kai indigene in kana so a baka, ba za a baka ba. Kai ko zaɓe na cikin wato na ƙaramar hukuma ba sa yadda a yi, saboda in dai za a yi, to mu ne 70 to 80% za mu ci wannan mulkin, amma sai su danne su hana mu saboda zalunci. Ko wannan karan da suka ɗan yi ƙoƙari a zamanin APC nan, aka ce an bai wa ɗan uwanmu Shehu Bala. To ko Shehu Balan da aka bashi, ka je ka bincika, bai isa ya ba da indigene ba, attestation yake bayarwa. Gwamnatin tarayya ya kamata ta san wannan. Muna zaune a waje ɗaya, amma mutane sun zalunce mu, suna zaluntar mu, kuma ana kallo. Hadisi cikin Sahihain, Sahih Bukhari da Sahih Muslim, manzo Allah ce: "Unsur akhaka zaliman aw mazluma." Ka taimaki dan uwanka wanda yake mai zalunci ko wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce: "Mun san wannan, idan an zalunce shi mun san yadda za mu taimake shi, amma wa kaifa, fa kaifa nansuruhu mazluman, ko fa kaifa nansuruhu zaliman? Ya za mu iya taimakon shi idan ya kasance shine mai yin zalunci?" Manzo Allah ce: "Takuffuhu an dhulm fa dhaka nasruka iyyahu." Ka hana shi yin wannan zaluncin, wannan shine ka taimake shi. Gwamnatin tarayya, ku taimake mu, ku kawo mana ɗauki, ku taimake mu akan waɗannan azzalumai da suke kashe mana ƴan uwanmu musulmi. Wallahi waɗannan mutanen ba sa so a zauna lafiya. Muna roƙonku ku zo ku taimaka a mana maganin waɗannan mutanen, domin kada su ƙara mana da ƴan uwanmu musulmi. Suna ta kashe mana ƴan uwanmu musulmi, suna ta zaluntar ƴan uwanmu musulmi. Ka duba irin abin da yake faruwa, ka duba irin abin da ya dinga faruwa a lokacin da aka dinga yin wannan hayaniya a cikin wannan gari namu na Jos.
Har gida sai su bi mutum su kashe, saboda zuciyarsu baƙaƙirin ce. Wai suna so sai mun bar garin nan. To wallahi ba za mu bari ba. A nan aka haife mu, ba ku isa ba. A nan muke kuma a nan za mu mutu, ‘'ya'yanmu su hayayyafa a nan kuma ko kun ƙi ko kun so, gwamna sai mun yi a cikin jihar Plateau da ikon Allah. In Allah
Ba fa zai yiwu ba a ƙasar nan ba fa. Kiran da muke yi a yanzu, ba kwanan nan aka ce an je an kama Bello Bodejo ba? Daga ciki me shine ya zo shi a matsayinsa na individual ya kafa ƙungiya ta sa kai ta tsaro ko wanda ana ganin ya tattaka doka yin haka. To haka muke gani, billahi allazi la ilaha illa duk aikin tsaron da soja bai iya yi ba, ɗan sanda bai iya yi ba, jami'an tsaro na DSS ba su iya yi ma. Maganan ka ɗauko wasu 'yan sa kai ka ce wai za su yi, maganar banza ce. To yanzu su wannan Operation Rainbow ɗin da ake ta magana a kansu, ana kuka da su, wanda cikin abin da ya kamata a ce an yi, gwamnatin tarayya ya kamata ta tashi ta soke wannan ƙungiyar sa kai ta Rainbow ɗin nan. Saboda cikin yanzu abin da ake magana ake zarge-zarge a kansu, na ji wasu malamai sun faɗa, daga ciki har da Malam Tukur Almana, cewa motocinsu za a zo a yi musu fentin motar soja. Haka suke ko? Wanda na san cewa a doka yanzu soja su kama ka da uniform ɗin da ba nasu ba, matsala ne ko ba matsala ba? To muna so mu sani, shin akwai wata ƙungiya ta tsaro a Najeriya da aka halatta mata ita kaɗai ta yi zo ta yi wannan? Sannan tun daga ran da aka kafa ita wannan ƙungiyar ta sa kai ta Rambo a Jos, aka ɗauki motoci aka bata, aka yi musu fenti irin nawa na soja. Don Allah faɗa min, an zo an musu fentin motar soja, idan rigima ta taso, idan kun gansu, me za ku ɗauka? Ba za ku ɗauka cewa watakila jami'an tsaro ba ne suka zo kwantar da tarzoma? Sannan da aka tashi sai aka ɗauki 'yan addini ɗaya a jihar da take fama da matsala tawa, sai aka ɗauki wasu 'yan addini ɗaya.
Akwai waɗansu wai Operation Rambo wanda Jonah Jang ne ya haɗa wannan team ɗin, babu musulmi ko ƙwaya ɗaya. Kuma an tabbatar akwai randa ya kai ire-iren waɗannan Isra'ila aka musu training suka dawo. Kuma ana ba su mota wanda aka fente ta da fentin soja, su suke patrol. Wallahi wallahi, duran da aka tura su patrol suka ga rago, shanu suna kiwo, za su yi kukin bindiga su harbe rago, su harbe tinke, su ɗaga kai su sa a truck su je su gasa. Akwai ran da suka farwa Fulani a gidajensu, sun gama abinci kenan ana zubawa tuwo da kunu da mak, da suka far musu suka gudu, suka shiga suka cinye tuwon nan gaba ɗaya, suka sha kunun nan gaba ɗaya. Kaji kan a harbe su, zakara a gasa, wannan babu iyaka a Plateau. Tsakani da Allah mahalicci, babu iyaka. Mukan ce musu ku riƙa ɗaukan hotuna kuna turawa duk ɓarnan da aka yi. Sai aka yi na wannan Okos ɗin wanda ake jin an yi ɓarna, suka yi ƙone-ƙoninsu, suka wuni, suka taso daga Mangu, suka haɗu da na Ɓakos, suka yi wannan ɓarnan. Suna ta kiranmu, suna gaya mana. Akwai inda in sun shiga gidajen Fulani, sojojin irin wukan na soja za su sa su riƙa caccaka tayun mota, suna huhuda su, suna caccaka su, su tarwatsa, su shiga gidaje su ɗebi kuɗi, su caccaka tayan babura, tayun gaba ɗaya, su tafi abunsu, su caje ɗakuna. Abun mamaki, looters, ɓarayi kawai.
Wanda da insafi da adalci zatin da matsalar tsaro ake fama da ita ana so a magance ku, to a kira duka masu addinan, wace gudunmawa za su bayar don jihar ta yi mai. Amma wanda ya ɗauki 'yan addini ɗaya a jihar da take fama da rigima ta addini, kai ka san ba a shirya kawo ƙarshen rigima ba, wa inna ma kawai an shirya kawo ƙarshen wasu mutane ne. Sannan mu tambayar da muke yi shine, shin waye ya halatta ma ita wannan ƙungiyar a matsayinta ta sa kai tana iya amfani da wani identity wanda yake da alaƙa da jami'an tsaro na ƙasa? Mu tambayar da muke kenan, waye ba su wannan damar? Sannan Jaridan Sahara Reporter ta buga a yau ko tsakanin jiya zuwa yau, sun ɗauko hoton coci cewa an ƙona. An gane? To tambayar da muke yanzu daga ciki, da suka ɗauko hoton coci kawai suka sa cewa an ƙona coci a rigiman nan. Lala kafin a ƙona coci me aka fara ƙona? Ya ba su ɗauko sun haɗa ba don a gane cewa ɗaya kenan. Sannan yanzu da ake wannan, don girman Allah duka kafofin yaɗa labaranmu ina suke yanzu? Kun ga su wannan suna da iko su ɗauko su ce an ƙona coci. Ba kafofin yaɗa labarai ba, ina manya-manyan ƙungiyoyinmu na addini shafukansu, wannan babu istisna'i, ban cire kowace ba. Tun daga dukkansu wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyinmu na addini manya su suka ɗauko a shafukansu suka sa cewa gashi an ƙona masallatai, kamar yadda ita wannan ta ɗauko ta sa ta ce an ƙone coci. Na biyu bayan wannan, don Allah ina 'yan jaridunmu suke? Ko su 'yan jaridunmu ba su da wani aiki sai dai in abu ya shafi ƙwaƙwalen binciken sirrin wani da aibin wani su zo su fallasa. Amma lokacin da za a cuci addini, a cuci al'umma, ba wata gudunmawa da za su bayar. Ina 'yan siyasan mu suke? Ko 'yan siyasan mu kawai sojojin baka ne ta yadda su wanda za su yabe ya ba su kuɗi su kare mutuncinsa, mutuncin al'umma su ko uhu. Ina 'yan social media mu suke? Ai na san da yawa mana da 'yan social media ko wasu suna iya yin program live ko minti 5 kake da shi, wanda zai yi da turanci yayi, wanda da Hausa ya iya yi, a matsayin ga wata matsala tana faruwa. Saboda haka yanzu muna kira da 'yan siyasan mu, da 'yan jaridan mu, da 'yan social media mu, da duk wani wanda yake da gudunmuwa da zai ba, lokaci yayi da ya kamata ku fito ku yi kiraye-kiraye. Wannan ƙungiyar ta sa kai mai suna Rambo ɗin nan da take amfani da identity na jami'an tsaro na ƙasa, wanda aka ɗauki ɓangare ɗaya a jihar da take fama da rigingimu na addini, wallahi a kira gwamnatin tarayya, lokaci ya da ya kamata a soke wannan ƙungiyar. Wannan shine abin da ya kamata kowa yi, amma mu daina ɗauka cewa fa matsala idan tana faruwa ga wasu ba matsala ba ce, lokacin da ta zo kanmu lokacin take matsala. 'Yan siyasa da 'yan boko, ina 'yan bokon mu intellectual? Kaga mutum yana turanci sai ka ce yashi.
Kuma daga cikin dabarar da suka yi ita Operation Rainbow din, wani Janar Goya ne shine wannan ɗin abu. Ba za su ɗauki makami ba, ƙa'ida in sun kama mai laifi za su danƙa shi hannun hukuma ne. Ƙa'ida a yayin da aka tsara su kenan. Wannan shine in sun kama mai laifi su danƙa shi hannun jami'an.
To ka gani mutane suna kuka da su, wanda ko a wannan rigingimin da ake akwai guraren da za ka ga motocin jami'an tsaro sai ka ga nasuwa motocin haɗe da jami'an tsaro. Ina 'yan bokon mu suke? Ba za su yi hawa social media ba su yi turanci a aika saƙo cewa gafi wani abu yana faruwa na cutar jama'a da ake yi, ba za su iya ba. Ina 'yan social media mu suke? Wanda zai iya rubutu ya, wanda zai iya fitowa ya hau program live ya fito yi. Amma fa abun fa da ake yi fa a Jos ya wuce ƙuna da iri, saboda taron gamayyar ƙungiyoyin Fulani da suka yi a Jos ɗin nan kwanan nan na gani sun riga sun fitar da matsa, sun ce sun cire tsammani samun kowane irin adalci daga shi wannan gwamna na yanzu. Saboda me? Gwamnan yana nuna cewa Fulani su ne 'yan ta'adda. Kuma in an ce Fulani ba ana nufin su kaɗai ba fa, ana nufin cewa al'ummar musulmi. Ku duba ku gani ta'addancin da suka yi. Janar Alkali Idris da aka kashe shi a nan suka jefa shi ruwa. Dala yanzu har yanzu wace kotu kaga ana shari'a da mutanen nan saboda sun kashe janar na soja? Eh? Eh? A ko ana yi magana ce ta banza. Eh? Inda da ne kai ka isa kai masoja haka? Ai ajiya a tambaya a lokacin Zaki Biam, lokacin Obasanjo da wannan kabilar Tibi suka je suka kashe soja, ai an ga abin da suka je suka yi musu ai. Ka gani? To yana magana wannan su ne masu kai har-hare, su ne masu kashe mutane, su ne 'yan waɗanda ba sa son zama. Gwamna fa ya riga ya ɗauki ya yi taking side.
Yana nuna cewa su ba 'yan ƙasa ba, su baƙi ne. Dan Allah, a lokacin da gwamnan jiha ya riga ya ɗauki wannan matsayin, ya ayyana wasu mutane su ne ba sa son zaman lafiya, su ne ba 'yan jiha ba, su ne 'yan ta'adda.
Gamayyar ƙungiyoyin al'ummar Fulani da suka hada da Miyetti Allah, Kaftan, wato Bajol Fulako, Joɗe Jam, Kautal Kore, Lawal Fulako da kuma Tabita Fulako reshen jihar Plateau sun bayyana rashin ƙwarin gwiwar su ga gwamnatin jihar Plateau ƙarƙashin jagorancin Barista Caleb Mutfwang wajen kawo ƙarshen rikice-rikicen da ke faruwa tsakanin makiyaya da manoma a faɗin jihar. Ƙungiyoyin sun bayyana hakan ne yayin taron manema labarai ranar Litinin a garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Da yake jawabi a madadin ƙungiyoyin, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, Alhaji Muhammad Nuru Abdullahi, ya yi ƙorafi kan yadda ake yi wa al'ummar Fulani kisan mummuke kuma ake yawan ɗaura musu laifi. Kazalika gamayyar ƙungiyoyin sun yi kira ga gwamnatin jihar Plateau ne yanzu da ta yi koyi da wato tsarin tsohuwar gwamnati ta Simon Lalong ta ɗauka na wato ta ɗaukan ƙoƙarin zaman lafiya a ƙaramar hukumar Basa da ƙananan hukumomin da ake samun tashin tashina.
Babu yadda za a yi gwamnati ta zo ta nuna tana gefe ɗaya akan harkan zaman lafiya akan wasu al'umma, sannan kuma a ce muna jin daɗin abin da suke yi. Gwamna a gurare da yawa ya fito ya yi bayanai masu yawa, ya nuna cewa mu ne 'yan ta'adda, mu ne masu kai hari, mu ne masu kashe mutane, mu ba 'yan ƙasa ba ne, mu mun ci amanan wannan, mun yi kaza, mun yi kaza. Duk wani mummunan abu za a ɗora akan Bafulatani ba tare da an yi bincike.
Kazalika gamayyar ƙungiyoyin sun yaba wa rundunar tsaro ta Operation Safe Haven kan ƙoƙarinta na kawo zaman lafiya a jihar. Kana kuma sun nuna rashin jin daɗin kalaman da wasu masu ruwa da tsaki ke yi na al'umma su mallaki makami domin kare kai.
Ana yaba wa gwamnatin baya, musamman abin da yake faruwa a Mayango a da. Kullum sai ka ji kisa a Mayango. Yau kina jin wani abu a Mayango? Shiru kike ji, saboda gwamnati ta ɗauki mataki na a gyara, ta jawo al'ummai duka, ta zo ta ajiye su, ta rufe su a ɗaki, ta ce sai kun ga mu yadda za a zauna lafiya. Kuma kafin a buɗe ɗakin nan sai da suka zauna suka rubuta, su goge wannan, su fitar da wannan, su yi wannan, su yi wannan, su yi consultation, su yi. Yau an samu zaman lafiya. In an yi irin wannan a Plateau, ko ina ma za a samu zaman lafiya. Abin da na tabbatar shine babu wanda ya isa ya kori wani a jihar Plateau. Don haka dole mu koyi zama tare, mu girmama juna, mu mutunta juna.
Daga ƙarshe gamayyar ƙungiyoyin sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta jiha da su kira taron masu ruwa da tsaki da lamarin ya shafa domin kawo ƙarshen rikicin. Kana kuma sun buƙaci gwamnatin jihar Plateau da ta yi tafiya da kowa da kowa domin tabbatar da an yi wa kowa wato adalci ba tare da an nuna fifiko ba.
Ta'adda. Sannan a daidai lokacin da mutanen da yake ƙoƙarin ya ba kariya su kuma nasu ta'addancin ya bayyana. Yanzu ba mutane sun taɓa fitowa ba daga Bauchi, ɗaliban Malam Ɗahir da Bauchi, hanya ta biyo da su Jos, mutum 30 lokaci da aka kashe su. Shi wannan ya isa ya ce shi kuma wannan abin da aka yi daidai ne? Ko a'a, al'ummar musulmi su yayin da ake tuhumar su da wani abu shine ta'addanci, lokacin da aka yi musu wani abu su lokacin an musu ba ta'addanci ba ne, daidai aka yi. Ai da ya zo yana gwamna ya kamata ya ce to mutanen da aka kashe a wancan lokacin, duk da ba gwamnati na ya faru ba, haƙƙi ne gare ni in binciko me ya faru sai na hukunta su. Sai magana cewa kai adali ne, munsifi ne. Kuma yanzu irin wayannan abubuwan fa ragowar gwamnoninmu suna kallo, sawa'un wanda suke kai da tsofaffi. Alaysa minkum rajulun rashid? Yanda Allah duk cikin ku ba wani mutum da ya san ya kamata da ya kamata a tashi a tsayar da abin nan. Mu a ragowar jihohinmu inda al'ummarmu take da ƙarfi, shugabanninmu suna iya ƙoƙarin su don su ga an zauna lafiya tsakanin musulmi da wanda ba ba. Amma don me za ku bar su a jihohin da ake ganin cewa kamar su suke da yawa, ana kawo polisi kullum na rashin zaman lafiya a jiha, sannan ku zura musu ido? Eh, to wannan ita ce maganar da duk wani abu marasa kyau haka suke faɗa, sai ya ɗauko sai ya jingina ga al'ummar musulmi, sai ya ce ita ta yi, ita take da. To dan Allah, lokacin da za a ce maka gwamnan jihar Sukutun ya riga ya ɗeba tsammani, ya takinsa, ya ce ya riga ya hukunci ga wasu mutane, ya kake tsammanin za a samu zaman lafiya? Ba za a samu zaman lafiya. Shi yasa maganar sulhu da muke ta magana, ko sulhu za a yi a lokacin da duk ake samun rikici da wasu mutane, to a yi shi akan asasi na gaskiya, sai Allah ya taimaki waɗanda suka yi sulhu. Amma sanda ku duk kuka zo kuka gina sulhu akan cin amana da yaudara, wallahi Allah ba zai taimake ku akan shi ba.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Da haka farko mutane suna buƙatar addu'a wanda wannan abin ya ritsa da su, sannan dole waɗanda ya kamata su yi abin da ya kamata su tashi su yi. Kowa yana da gudunmawar da zai bayar a nan gurin. Wanda yake da shafi zai yi rubutu ya je, wanda zai yi program lab ya je ya yi, wanda ya iya turanci ya hau ya watsa turanci ya ce wannan abin dole. Amma wallahi a zauna haka abin nan kawai kowa ya kama hannu, masifa kana jiran wani sai ran da ta zo kanka ita ce masifa, ran da ta zo kan wani ba masifa ba ne. Idan mutanen Jos kana fira da su suna faɗa maka irin bala'in da suka sha a baya, wanda wannan bala'in ne yake sawa kaga mutum shi ma ya tashi idan sa ya ƙeƙashe, bai jin tsoron duk wani bala'i. Sai da ta kai kaga wani lokaci za a zo a yi rigima, a ɗibo gawakin mutane yadda ka san za a tafi bola, wayan a zubar, wayanda abin ya shafa a kira su a zo a zauna a sha shayi a watsi, ba wani mataki da za a ɗauka. So mutane suka ga to fa dole su nemo wa kansu mafita. Wannan shine to mun ba mu yadda da idea cewa wai 'yan ƙasa kowa ya nemi makami ba dan ya kare kanshi. In ba haka ba jami'an tsaro a ƙasa ba su da amfani. A'a, abin da ake da shi na adadin jami'an tsaro a ƙasa dole gwamnati ta buɗe a ƙara ya zama adadin yana da yawan da zai iya kare 'yan ƙasa. Amma barin makami a hannun ɗaiɗaikun mutane wallahi yana da mugun haɗari. Sannan kuma dole daga cikin abin da in dai ana so a magance tsaro ba yaudaran mutane za a ci gaba da yi ba. Yanzu ba kwanan nan na ji ana cewa wai albashin ƙaramin ma'aikaci ba jami'in tsaro wa 47,000 ne? Eh, ni dai haka na ga ana faɗa. 40,000 da nawa? Da bakwai. Eh, albashin da ko buhun shinkafa yanzu ba zai siya mai ba, kuma ka ba shi dogon bindiga ya rataya, kuma ka ce ya kawo tsaro, sai dai ya tsare kansa in hali ya yi, ko kuma sai kowa ya jira hatta ya ƙadi Allah amran kana me. Wallahi mafi karanci yanzu jami'an tsaron nan ƙanana matakin farko albashin da ake ba su yanzu suna buƙatar ninki huɗu ne. Ninki nawa? Yanzu ana maganar buhun shinkafa fa ya kai 60,000 da wani abu. Eh? To dan girman Allah ka faɗa min yadda za a yi tsaro a ƙasa ga wanda ka ɗauka ka ce ya tsare mutane, albashin da kake ba shi a wata ko buhun shinkafa ƙwaya ɗaya ba zai siya mai ba. Eh? Wato shi kansa wake yanzu. Allah ya samu dace. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.